Yauwa, assalamu alaikum. Yau zan nuna mana yadda za mu sayi coin ɗin Renec a cikin exchanger Remitano. Ma'ana coin ɗinsu na Renec sun fara saidawa yau. Farko idan muka zo, za mu zo mu shiga nan swap. Nan gurin inda na zana. Wannan shine bayan ka tura kuɗi cikin exchanger. Dama mun nuna yadda za ka tura kuɗi a cikin exchanger. Sai ka je kai swapping ka sai dala. To da farko dai idan ka zo, za ka zo ka shiga nan gurin. Nan gurin bayan ka sai dala ko meye a gurin, kawai abin da ake so ka zaɓa a gurin, ka zaɓi dala. Ma'ana USDT. Na'am, to ni ga dala na. Kun gan shi USDT nan gurin. To shi zan zaɓa. Na zaɓa ya hau sama nan gurin. Da yake Remitano ne a kai, amma zan shiga don ku gani, sai ka shiga kai. To abin da za a yi a nan gurin, gashi nan searching ne. Sai ka zo ka taɓa, sai ka danna Renec. Nan gurin, to kun gani, gashi nan ya fito. Gashi nan kuna gani? Na'am. Sai ka taɓa shi. To gashi nan ya hau. Gashi nan ya zo. Yauwa, USDT ɗin a sama, USDT ɗin a sama, Remitano a ƙasa. Ma'ana kaga kuɗin zai zubo kenan daga sama zuwa kan Remitano. Yauwa. To me za mu yi a nan gurin? Idan na duka kake so ka siya, sai ka taɓa max. Sai ka taɓa max. Misali, tunda ni yanzu bana da kuɗi a ciki, misali sai ka taɓa max. Misali ba, yauwa. Sai ka jawo ga wurin nan inda aka danna buy. Idan ma ba na duka kake so ka siya ba, a nan gurin za ka zaɓi adadin yawan kuɗin da za ka sa, ma'ana adadin yawan USDT ɗin da kake so ka siya. To bayan ka yi, sai ka zo nan sai ka taɓa buy. Sai ka taɓa buy. Za su tambaye ka, gashi nan, "Your USDT balance is insufficient to start the trading. Do you want to deposit now?" Ma'ana suna tambaya na wai kuɗin da nake ciki bai isa in yi trading ba, bana da kuɗin trading. To ku ba haka zai nuna muku ba, zai nuna muku ka amince za ka siya wannan USDT ɗin kamar yes da no, kawai za ka zo nan gurin sai ka taɓa yes. To da ka taɓa yes shi kenan ka siya. In ma bai siya ba, to haka za ka yi. Haka za ka yi ka siya duk lokacin da ka shigo siya. Yauwa, to wannan shine yadda ake siyan Remitano a cikin wannan exchanger na Renec. Kowa zai iya zuwa ya siya in sha Allahu ta'ala. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.